إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, Markazin Da'awa, wanda muke kira da masallacin Mamman Siraji, a wannan gari mai albarka na Arlit, a wannan rana ta Alhamis, wacce ta daidai da ranar 25 ga watan Jumada al-Akhira, hijira 1446, wanda ya daidai da ranar 26 ga watan 12, 2024 miladiya. Don ci gaba da karatunmu na wannan littafi mai tarin albarka mai suna Al-Istiqama, littafin da yake karantar da mu tsayuwa akan tafarki madaidaici, tare da bayanin sauran hanyoyi fanɗararru wanda suke kautar da mutane daga bin wannan tafarkin madaidaici. Mala yake ɗauko su ɗaya bayan ɗaya, da kuma aƙidunsu, da kuma abin da suke kafa hujja da shi wajen ƙoƙarin tabbatar da abin da suke so su tabbatar, wanda wannan abin da suke son su tabbatar ɗin abu ne da yake kautar da mutane daga kan tafarki madaidaici. Ba ka iya gane hanya mai kyau sai in ka san marasa kyau, domin ka iya kauce musu. In baka san su ba, za ka iya kutsawa cikinsu, kana tsammanin masu kyan ne, alhali ba masu kyan ba ne ba. To shi samanin yake bayani akan wato hanyoyi wanda suke ko abubuwa wanda suke raba mutum da aƙida wadda take ingantacciya. Fasalin da muke magana a kansa a yanzu shine wanda yake magana akan alistima, wanda wannan shine zai zama majalisi na 55 a cikin jerin karatuttukan wannan littafi, wanda littafi ne na Shekul Islam Ibn Taimiyya alaihi rahmatullah. Kamar yadda muka sani, muna cikin faslun ya ta'allaqu bis sama, fasalin da yake da alaka da abin da ya shafi sauraro. Mun san cewa ɗan adam, Allah subhanahu wataala ya bashi wasu ni'imomi har guda uku, waɗanda Allah yake yawan goranta wa 'yan adam wannan ni'imar. Qul huwa alladhi ansha'akum wa ja'ala lakum as-sam'a wal absar wal af'ida qalilan ma tashkurun. Qul, kace da su, huwa alladhi ansha'akum, Allah shine wanda ya kage halittar ku, shi ya kage ku daga babu. Wa ja'ala lakum as-sam'a, ya sanya muku kunnuwa, ya sa muku ji, kunnuwa da kuke ji da su, wal absara, da gannai, ya sa muku gani, wal af'ida, da kuma zuciya ta yin tunani. Yace amma qalilan ma tashkurun, yayi kaɗan ƙwarai abin da kuke yi na godiya. Ji ni'ima ce da Allah ya wa ɗan adam, wanda ake so yi amfani da shi wajen sauraron abubuwa da za su amfanar da shi, su fahimtar da shi gaskiya. To haka gani, haka zuciya da ake yin tunani da ita. Shi yasa Allah ta'ala yake cewa walaqad makkannakum fi ma in makkan walaqad makkannakum fi ma in makkannahum fihi, ko walaqad makkannahum fi ma in makkannakum fihi. Haƙiƙa mun ba su tamkini a ban ƙasa irin wanda muka ba ku. Wajanna lahum sam'an wa absaran wa af'ida, ko muka sanya musu ji da kuma gani, wa af'ida, da kuma zukata na yin tunani. Amma fa ma aghnat anhum sam'uhum wala absaruhum wala af'idatuhum min shay. Amma jin su da ganin su da zukatansu bai wadatar da su da komai ba. Idh kanu yakfuruna bi ayati llah, a yayin da suka kasance suna kafircewa ko suna jayayya, yajhaduna bi ayati llah, suna jayayya da ayoyin Allah, wa kanu anha Mustakbirun, kuma su kasance suna yin girman kai game da ayoyin Allah. To wannan kaga Allah subhanahu wataala ya zarge su a cikin wayannan ayoyin. Ina karanta ayar ta ƙarshe daidai, saboda ya ba su wayannan ni'imomin amma ba su yi amfani da su ba. Shi yasa Allah ya ce wayannan ni'imomin ba su wadatar da su da komai ba, a yayin da suka kasance suna jayayya ko suna kafircewa ayoyin Allah, kuma suka kasance suna yin girman kai ne ko izgili ne game da ayoyin. Ayar tana cikin Suratul Ahqaf. Don haka dai ni'ima ta ji babbar ni'ima ce. To sai aka samu waɗansu daga cikin masu aƙida fanɗararriya sai suka buɗe ƙofa cewa komai ma kana iya sauraro, ko ma menene kana iya sauraron shi. Kuma har suka yi ƙarfin hali suka ɗauko aya daga Alƙur'ani ko ayoyin Alƙur'ani suna ƙoƙarin kafa hujja da shi akan wannan. Allah ta'ala ya ce allazina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Allah ya yabi bayinsa wanda suke sauraron magana kuma su bi mafi kyau. Kenan da wannan ayar suka ce alqaula ya ƙunshi kowane irin fada mutum ya halatta ya saurara. To shine malam yake maida musu martani akan wannan, domin buɗe wannan ƙofar ya janyo wata gagarumar matsala a cikin addinin Musulunci. Wani zai iya tunanin me amfanin kawo wannan maganar, ko kuma in an kawo ta ma a tsawaita ta da irin wannan tsawaitawar. Gashi za mu yi wajen majalisi na huɗu ko na biyar a cikin wannan fasalin, kuma bai zo ƙarshe ba har yanzu. Sai ya ga kamar ɓata lokaci ne, mai amfanin kawo wannan, ai wani abu ne sananne, ko kuma ya nuna ai abun bai kai matakin da za a iya, ko matakin da za a ɗauki wannan, ko bai kai matsayar da za a ɗauki wannan matakin ba a kansa. To amma idan aka tsaya aka yi maka bayanin illar da wannan bid'ar ta yi wa Musulunci, za ka san cewa bid'ar ta cancanta a yi mata wannan ragargadin da mala yake mata ana, saboda bid'a ce da ta buɗewa mutane ƙofar wato sauraron koma menene, wanda kuma ba da wannan damar ya sa mutane suka shagaltu daga barin sauraron abubuwa masu amfani, kamar sauraron karatun Alkur'ani, wanda sauraron karatun Alkur'ani da wa'azi da tafsirin Alkur'ani kowa ya san shi ne abin da yake raya zuciya, shi ne abin da yake natsar da zuciya, shi ne abin da zai sa mutum ya gane daidai da ba daidai ba. A yayin da mutane suka daina sauraron karatun Alkur'ani, suka mayar da shi mahjura, abin ƙauracewa, to ba irin musiba da ba za ta iya shigowa ba. To buɗe ƙofa na sauraron waƙe-waƙen nan da halatta sauraron waƙe-waƙe, wannan ya sa mutane ba ruwansu da Ƙur'ani, ba ruwansu da wa'azi. Ko kafara ba zan yi ba a yau, idan ka tare ɗan Nijar wanda na fi sani, mutum 100 kawai kai ta tarewa, duk wanda ka gani da mai gemu da mara gemu ita tarewa, maza da mata, kowa ka ƙwace wayarsa. Mutum 100 kowa ka ƙwace wayarsa, ka a bincika a gani waƙa nawa za a gani ciki, wa'azi nawa za a gani ciki. Na tabbatar da cewa wa'azuzuwan da za a gani ko waƙoƙin da za a gani cikin wayoyinsu ya fi wa'azi yawa. Ɗan Nijar wanda na fi sani, za a samu waƙoƙi sun fi yawa a cikin wayoyinsu, bidiyoyi na waƙa da odiyoyi na waƙa sun fi yawa fiye da wa'azuzuwa na malamai da za a samu. Wannan ba komai ba ne ya janyo haka sai rashin ɗaukar sauraron waƙa ba matsayin komai ba. Ana ganin su ba wani abu ne, wani abu ne normal, wani abu ne normal, ba wani matsala a ciki. Wasu suna ganin ai ba wata matsala ba ne, wani ya yadda haram ne, amma dai ai ba wani haram ba ce mai tsanani, da haka ba matsala sai ta saurari. Wanda bai ma yadda haram ba ne, musamman mata, wanda ba mai yadda haram ba ne, kuma abin sai ya ƙara kamari tun ana ganin abin haramun ne. Yanzu kakanninmu in ka koma baya kaɗan, in aka ce wannan mawaƙi ne ko makiɗi ne, ko aure ba a bashi. Haka al'adarmu take, za a ce mawaƙi ne ko makiɗi ne, to ba a bashi aure. To wa zai ba makiɗi aure? Amma yanzu su makaɗan fa su ne aka ɗaga su a duniya. Da an ce wannan mawaƙi ne, to za ga an ɗaga shi a duniya, kowa ma samari, kowa na ƙoƙarin ya riƙa koyi da shi, yana kwaikwayon askin shi da sa suturansa da wane ne, ai babban mawaƙi ne. Kaga ana kambama shi, ana girmama shi.
Wanda da kaskantaccen mutum ne a cikin mutane, amma yanzu kaga abin ya juye, yanzu shi ake kallo a matsayin maɗaukaki. Yanzu da an ce ga mawaƙi can ya kawo ziyara Arlit, yanzu a ce ga Ado Gwanja ya zo Arlit, ko a ce ga wani Nura M Inuwa ya zo, ko a ce ga wani, ɗazu na tambayi yaro na ce gaya mun sunan mawaƙi uku, kaga na mance guda. Ya ce mu akwai masu tashi yanzu, akwai biredi ko ba birera ba, bireka yawa. Akwai wani shi ma ce wannan duk na Najeriya ne, shi bai ma san na Nijar ba, ya ce amma ya san na Najeriya. Ya ce to ya bani guda uku. Ya ce to muƙaddara yanzu a ce bireka zai zo nan garin, ko Gwanja, ko wancan guda ɗayan Inuwa, no M Inuwa, za ka ga irin taryan da za a yi musu na musamman. Idan kasa ana ko shugaban kasa watakila ya ce ga shugaban ƙasar Nijar zai zo Arlit, ba za a yi masa wannan tarban ba. To kalle yadda abin yake ta samun tatawuri. Yanzu kowa na gurin ya zama mawaki dan saboda mai ya samu shahara a duniya, wanda da abin kyama ne su. Wannan kuma ana ganin irin wannan waƙar da suke yi, galibin musulmi 80 cikin 100 sun yadda haramun ne. To yanzu kuma sai ake so a musuluntar da waƙar kuma da ƙarfi da yaji, sai an musuluntar da waƙa ta zama musulma, a kira ta majalisi, ko a kira ta kasida, ko a kira ta da larabci al-ash'ar al-islamiyya, waƙe-waƙen musulunci. Musulunci baya da waƙa, baya da waƙa musulunci. To idan ka tsaya kai nazari ka kalli irin ɓannar da waƙa ta yi wa musulmi, idan ta kashe musu zukata, zukata suka bushe, ba sa sauraron wa'azi, ba sa sauraron Qur'ani, wannan ya isa ya nuna maka cewa lalle ya cancanta wato malam ya ɗauka mawaka irin wannan matakin da ya ɗauka mata wajen bayani filla-filla game da haramcinta da kuma illolinta. Ina fata an fahimta. To sai muka ci za mu ci gaba inda ya ce sun maƙala Abul Qasim. Yanzu ya ƙare da waccan hujja ta farko da ya kawo, allazina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Yanzu zai ɗauko wata hujja da ya kawo wajen nuna halaccin sauraron waƙa. To sai malam Ibnu Taymiyya ya ce sun maƙala Abul Qasim, ya ce sannan sai Abul Qasim ya ce, yana nufin al-Qushairi a cikin littafin sa Risalatul Qushairiyya. Anan malam ya sa lamba, ya ce hadha ma rawahu fa nasabahu ila Mujahid. Wani abin da ya rawaito kenan shi Qushairi ya danganta shi zuwa ga malam Mujahid, wani tabi'i ne daga cikin malaman tafsiri. Kama fil Qushairiyya, kamar da zo a cikin littafin Qushairiyya, safha ta 334, taba'a ta mu'assasatul kutubul, wannan mu'assasatul kutubul thaqafiyya da take Beirut. Sai wanda yake yin takhrijin wannan littafin ko ta haƙiƙi ya ce wa huwa khata'un, ya ce duk da kuskure ne jingina maganan zuwa ga Mujahid, ba Mujahid ba ne ya faɗe ta. Kama waddahahu al-musannif, kamar da al-musannif mawallafin littafin ya waddaha, yayi bayani. Darasin da ya gabata mun yi bayani cikin malaman tafsiri wanda suka kawo wannan magana. Wa qala ta'ala, ya ce kuma Allah ta'ala ya ce, inji shi Qushairi, ya ce Allah ta'ala ya ce fahum fi rawdatin yuhbarun, su yan aljanna suna cikin dausayi, dausayin aljanna, yuhbarun. To wannan kalmar ta yuhbarun, sai malam ya ƙara gaba sai ya ce ja'a fi tafsir, ya zo a cikin tafsiri annahu sama, ana nufin sauraron waƙa. Qultu, malam Ibnu Taymiyya ya ce sai nace fa hadha qad warada an ta'ifatin min as-salaf, lalle wannan tafsirin ya zo daga wata tawaga daga magabata, sun fassara yuhbarun ma'anansa sauraron waƙa, annahu as-sama. Wasu daga cikin salaf sun ce ana nufin sauraro as-sama'ul hasanu fil janna, shi da sauraron abubuwa masu daɗi, waƙe-waƙe masu daɗi a cikin aljanna. Wasu sun fassara da wannan, wanda har ma mun yi maganan wasu daga ciki a darasin da ya gabata. Suka ce wa annal hural in, matan hurul in, matan aljanna kenan, yughannina bi aswatin lam yasma'il khala'iqu bi ahsana minha. Matan hurul in za su riƙa yi ma mazajen shi waƙa da wani sautin da halittu ba su taɓa jin irin wannan sautin mai daɗi ba. Ya aljanna za su zauna, matan ka na aljanna su zauna suna maka waƙa da wani sauti mai daɗin da baka taɓa jin irinsa ba tun da kake. Wasu sun fassara da wannan shi da sauraron waƙa a cikin aljanna. Mun gane wannan.
Wannan ba matsala ba ne, haka ne, gaskiya ne. Wasu daga cikin salaf sun fassara yuhbaruna da wannan. Sai ce lakin tan'imullahi ta'ala li ibadihi bil aswati hasana fil jannati wastima'iha, sai dai ni'imtarwar Allah da yake yi wa bayansa da saututtuka masu daɗi da za su riƙa ji a cikin aljanna, wastima'iha, da sauraron wa'annan saututtukan masu daɗi da 'yan aljanna za su riƙa yi, la yaqtadi annahu yashra'u an wato yashra'u aw yubihu sama'a kulli sautin fi dunya. Wannan baya hukunta, ban ji ba, la yaqtadi annahu yashra'u an bana yashra'u aw yubihu sama'a kulli sautin fi dunya. Wannan baya hukunta cewa a shari'a ta yarda ko an shar'anta ko kuma a ce ya halatta a saurari kowane irin sauti a duniya. Baya nuna wannan. Duk da wasu daga cikin malamai suka ce yuhbarun ana nufin sauraron waƙa a cikin aljanna, in matan aljanna za su riƙa rera waƙe, 'yan aljanna suna saurare da sauti mai daɗin da ba su taɓa jin irinsa ba. Amma wannan baya hukunta cewa shari'a ta yadda ko kuma shari'a ta halatta sauraron kowane irin sauti a duniya. Wannan baya zama hujja, baya zama dalili. An gane ko? Yace faqad wa'ada fil akhirati bi ashiya'a harramaha fid dunya. Allah yayi alkawarin wasu abubuwa da za a bawa 'yan aljanna a lahira, wanda ya haramta wa'annan abubuwan a duniya. Allah yayi wa aljanna alkawarin wasu abubuwa masu daɗi da za a halatta wa 'yan aljanna su a cikin aljanna, amma a nan duniya kuma Allah ya haramta su. Sai ba da misali ya ce kal khamri wal harir, kamar giya, kamar tufafin alhariri, wa awani dhahab wal fidda, da kuma kwanonin zinari da azurfa. Shan giya a duniya haramun ne, amma a cikin aljanna akwai korama ta giya. Cikin koramu guda huɗu da ake da su mafi girma a cikin aljanna, ɗaya ta giya ce. Masalul jannati allati wu'ida almuttaqun tajri min tahtiha al-anharu abanna fiha anharun min ma'in ghairi asinin wa anharun min labanin lam yataghayyar ta'amuhu wa anharun min khamrin ladhatin lisharibin wa anharun min asalin musaffa ولهم فيها من كل الثمرات ومغفرة من ربهم كما هو خالد في النار وسقوا ماء حميما فقطع أمعاءهم. Wannan a suratu Muhammad ne ina tsammani. Yace masalul jannati allati wu'ida almuttaqun, misalin aljannan nan da aka yi alƙawarin ta ga masu takawa, fiha anharun min ma'in ghairi asin, a cikin ta akwai koramu na ruwa wanda ba masu canzawa ba, ruwan ba sa gurɓacewa, ba sa canzawa, ba sa lalacewa. Wa anharun min labanin lam yataghayyar ta'amuhu, da kuma koramu na madara wanda ɗanɗanon madaran baya canzawa, ka jita da tsami ko wani abu irin wannan. Wa anharin min khamrin ladhatin lisharibin, da kuma ƙoramu na giya mai daɗin sha ga masu sha. Aka ce kuma wa anharun min asalin musaffa, da kuma ƙoramu na zuma wadda take tatacciya. Kaga a cikin aljanna akwai ƙorama ta giya wadda 'yan aljanna za su sha, kuma giya ce wadda Allah ya ce la yusaddauna anha wala yanzifun, ko a cikin suratul waqiya Allah ta'ala ya ce abin nan wasabiquna sabiqun, ba ita ce ko ulaika almuqarrabun fi jannatin na'im sulatu min al-awwalin wa qalilun min al-akhirin ala sururin mawduna muttaki'ina 'alayha mutaqabilin yatufu alaihim wildanun mukhalladun bi akwabin wa abariqa wa ka'sin min ma'in. Wannan shine giya din, ko fufuka na giya mai bubbugowa, wa ka'sin min ma'in. Aka ce la yasaddauna anha wala yunzafu, ba to ba sa samun jiri ko ciwon kai sakamakon shanta, sannan ba sa yin maye, ba ta sa maye, ba ta bugarwa, ba irin ta duniya bace ba. Har aka samu a wasu hadisai sun zo cewa wanda ya sha ta duniya ya mutu bai tuba ba zai sha ta lahira. Ma'ana dai an halatta giya a cikin aljanna, ma'ana akwai giya a cikin aljanna, amma a duniya an haramta ta. Haka tufafin alhariri An hana maza su sa alhariri a duniya. Tufafi ne, wasu tufafi ne masu tsada da ake yin su daga wata saƙa ta tsutsa. Wata tsutsa ce ake kiwonta ta musamman, kiwonta ake yi, sai ta riƙa yin saƙa kamar irin wannan na gizo-gizo, amma saƙar wata farar saƙa ce take yi haka, ta fi ta gizo-gizon abin nan matsewa. To ita ake saƙe, wannan saƙar ake ciccirewa, sai a tara, sai a yi alhariri da ita. Tsutsa ce mutanen China, mutanen abin nan su Indonesia nan da wane ne suna kiwon tsutsar, a nemo mata irin ganyen da ta fi so, a shuka mata ya girma tana ci, sai ta riƙa saƙa, suna ɗebewa suna saƙa kaya alhariri. Yawun tsutsa ne, amma in aka yi tufafi da shi sukan yi zaman masu laushi masu kyau, su da sutura mafi tsada. To irin wannan suturan an haramta wa maza su sa irinta. Mun gane wannan. Sannan ya ce wa awani zahabi wal fidda, da kuma kwanonin zinari da azurfa. An hana a ci abinci da kwanon zinari da azurfa, haka an hana a sha abin sha da kwanon zinari da azurfa. Wadda duka a duniya ne. Aka ce lahum fid duniya wa lana fil akhirah. Nasu ne a duniya, amma namu ne a lahira a cikin aljanna. Anan mai mala yake so ya ce, yana sai ya nuna mana cewa akwai abubuwa da yawa da aka haramta su a duniya, amma kuma akwai su a aljanna. Kenan cewa an fassara yuhbaruna da sauraron waƙa a cikin aljanna, wannan ba zai zama hujja cewa a saurari waƙa a duniya ba. In haka ne sai a ce ya halatta a shagiya, dan Allah ya ce yan aljanna za su sha giya, wa anharun min khamarin ladhatin lisharibin. Ai Allah ya ce akwai ƙoramun giya a aljanna, dan haka sai a ce kuma ya halatta a sha giya a duniya? Ba za a faɗi haka ba. Yadda ba za ka halatta giya a duniya ba dan akwai ta a aljanna, to haka ba za ka halatta sauraron waƙa a duniya ba dan ana sauraron ta a aljanna. An fahimta? Wanda shi da abin da yake so ya nuna. Da haka babu hujja a nan ga Kushairi. Bal qala sallallahu alaihi wasallam, mala ya ce bal ma manzo Allah ya ce wa man shariba al-khamra fi dunya lam yashrabha fil akhirah. Duk wanda ya sha giya a duniya to ba zai sha ta a lahira ba. Hadisi Ibn Majah ya fitar da shi a cikin Kitabul al-Ashriba da babi na biyu daga Abi Huraira radiyallahu anhu. Albani ya sahaha hadisin a cikin sahihu suna abin nan Sahihu Ibn Majah. Haka hadisi ne ingantacce. Wa qala, kuma ya ce man labisa al-harira fi dunya falan yalbasahu fil akhirah. Mazala ce duk wanda ya sa tufafin alhariri a duniya to ba zai sa shi a lahira ba. Shi ba hadisi ne Bukhari ya fitar da shi Kitabul Libas, Muslim shi ma a Kitabul Libas daga Anas dan Malik. Yace wa rawahul Farisi, Farisi ma ya rawaito shi da Muslim kilahuma fil Libas daga Umar Ibn al-Khattab. Yace wa kaza rawahu al-Bukhari, haka Bukhari ya rawaito shi da lamba ta 5833 fil Libas an Ibn Zubair. Wa kaza rawahu Muslim, haka shi ma Muslim ya rawaito shi cewa wanda ya sa alhariri a duniya to ba zai sa shi a lahira ba. Wa qala, kuma manzon Allah ya ce la tashrabu fi aniyati adh-dhahabi wal fidda, ku daina shan abin sha a cikin kwanan zinari da azurfa. Wala ta'kulu fi sihafiha, kuma ku daina cin abinci a cikin akushi, kwano da aka yi shi da zinari da azurfa. Fa innaha lahum fid dunya, domin nasu ne a duniya, walana fil akhirah, mu kuma namu ne a lahira. Hadisi ne sahihi, Bukhari ya fitar da shi a cikin Al-At'ima, Muslim ya fitar da shi a cikin Kitabul Libas daga Huzaifa bin al-Yaman radiyallahu anhu. Yace hazihi al-ahadith as-sihah al-mashahir, to wa'annan hadisan ingantattu da suka shahara, hadisai ne shahararru, al-mujma'i ala sihhatiha, wanda aka yi ijma'i akan ingancin su. Faqad akhbara annahu man ista'mala hadhihi al-umur fi dunya. Maza Allah ya ba da labari cewa duk wanda ya amfani da wa'annan al'amuran a duniya, min at-tu'umi wal lubusi wa ghairiha, da abin da ya shafi abinci da kayan sawa da wasunsu, lam yasta'malhu fil akhirah, to ba zai yi amfani da su ba a lahira. Falau qila lahu, to inda za a ce masa hadha sama'ul hasan, inda za a ce wa Kushairi wannan sauraro mai daɗi, Al-maw'udu bihi fil janna, wanda aka yi wa 'yan aljanna alkawarinsa cewa za su saurari waƙe da muryoyi masu daɗi a cikin aljanna. Huwa liman nazzaha masami'ahu fid dunya asma'il malahi. Wanda zai samu wannan ni'imar shine wanda ya tsabtace sauraronsa a duniya daga sauraron waƙe-waƙe. Lakana ashbahu bil haqqi was sunna, da wannan shine ma zai fi kusa da gaskiya kuma shi zai fi dacewa da sunna. An gane ko? Inda ma hujja yayi da wannan a wajen hada sauraron waƙa a duniya, har ma a yi hujja akan cewa wanda ya saurari waƙa yake sauraron waƙa a duniya, to ba zai saurari waccan waƙa mai daɗi ta aljanna ba. Da wannan ma shi ya fi kusa da sunna. Tunda wa'annan hadisan da muka gani wanda suka yi magana akan shan giya, a cikin manzo Allah ce wanda ya sha ta duniya ba zai sha ta lahira ba. Tufafin alhariri aka ce wanda ya sa na duniya ba zai sa na lahira ba. Kwanonin aljanna, ba abin nan zinari da azurfa, aka ce wanda ya amfani da su a duniya wajen ci da sha, ko kuma a'a na kafirai ne a duniya, mu kuma namu ne mu musulmi a ina? A lahira. Aka ce nasu ne a duniya, namu ne a lahira. Ce to inda ma cewa aka yi cewa wato Abul Hasan al-Qushairi, Abul Qasim al-Qushairi, inda ce masa aka yi alkawarin da aka yi na sauraron wa'annan muryoyi da waƙe-waƙe masu daɗi a cikin aljanna, ai zai tabbata ne ga wanda ya tsarkake kunnuwansa daga sauraron waƙe-waƙe a duniya. Ya ce ai da ya fi kusa da gaskiya, kuma da shi ne zai fi dacewa da sunna. Ba ma a ce a'a ka saurare shi a duniya dan akwai shi a cikin aljanna ba, wannan kaga ba hujja bace ba. Ba kamata yi a ce wato ya halatta sauraron waƙa a duniya tun da akwai ta a aljanna, wanda ba hujja ba ne. Kamata ma a yi hujja da wannan wajen hana sauraron ta duniya dan kar ta hana ka sauraron ta lahira, kamar irin wannan hadisai da muka karanta. Yace wa qad warada bihi al-athar, ya ce kai an ma samu wani asar ya zo da wannan, an samu wani asar ya zo da wannan. Yaqulu Allahu yawm al-qiyamah, Allah ta'ala zai ce a ranar gobe kiyama, Allah ta'ala zai ce a ranar gobe kiyama, aina alladhina kanu yunazzahuna anfusahum wa asma'ahum anil lahwi wa mazamiri shaitan. A hadisin aka ce Allah ta'ala zai ce a ranar gobe kiyama, ina wa'innan da suke tsarkake rayukansu daga saurare anil lahawi, sauraron waƙe-waƙe masu shagaltarwa. Allahawi shine duk abin da zai shagaltar da zuciya, wa mazamiri shaitan, da kayan bushe-bushe irin na shaidan, irin su sarewa da sauransu. A ranar gobe kiyama Allah ta'ala zai ce ina masu tsarkake kawunansu daga sauraron waɗannan abubuwa, adkhiluhum wa asmi'uhum tahmidi wa tamjidi wa sana'a alayya. Ku shigar da su aljanna, wato ku saurarar da su, ku sa su jin wato tahmidi na da kuma tamjidi, shine wato ainihin kambamawa na, wa sana'a alayya, da kuma yabo a kaina. Ma'ana a shigar da su aljanna ya zama abin sauraron su shine tahmid, hamdala, gode wa Allah, wa tamjidihi, da girmama Allah, wa sana'a alaihi, da kuma yaba masa, ya zama wannan shine abin sauraron su. Wa akhbiruhum, ku ba su labari, annahum la khawfun alaihim wa la hum yahzanun, cewa su babu tsoro gare su kuma babu bakin ciki. Suyudi ya fitar da wannan asar din a cikin Ad-Durrul Mansur, ya kuma jingina shi zuwa ga Abi Nu'aym a cikin Hilyatul Awliya. To kaga wannan asar ne, duk da wato akwai abin nan shi Suyudin da ya kawo shi bai magana akan ingancin sa ba da sauransu. Ta iwa ya zama ya asar din ya inganta ko bai inganta ba. To a kaddara ya inganta, kaga an samu asar da Allah subhanahu wataala zai ce wa masu tsarkake kunnuwansu daga sauraron waƙe-waƙe da kaɗe-kaɗe da bushe-bushe a duniya, a shigar da su aljanna, a jiyar da su kalmomi masu daɗi irin na tahmidi da tamjidi da yabon Allah da sauransu, kuma a ba su labarin cewa babu tsoro gare su, babu bakin ciki. Me yasa suka samu wannan sakamakon? Saboda sun tsarkake kunnuwansu daga sauraron kiɗa da waƙa da sauransu. Da haka kaga wannan shine abin da zai zama hujja.
Tsarkake kunnuwanka daga sauraron kiɗan da waƙan da waƙe-waƙen da wane ne, shine abin da ma zai sa ka saurari wancan waƙa mai daɗi ta aljanna. Faɗar haka shi ya fi kusa da daidai. Da haka kaga wannan dai ba hujja ba ne, shi yasa malama bai tsawaita magana ba. Ko kai ne a matsayinka na wanda bai yi karatu mai zurfi ba, zai fahimci babu hujja ana bisa ga wa'annan dalilai da malam ya kawo. Shi yasa ya tafi magana ta gaba da shi Kushairin ya kawo, yace summa qala Abul Qasim, sannan Abul Qasim yace: wa'lam anna sama'a al-ash'ari bil alhani at-tayyiba wan naghm al-mustalazza idza lam ya'taqid al-mustami'u mahzuran ولم يسمع على مذموم في الشر ولم ينجري في زمام هواه ولم ينخرط في سلك لهوه مباه في الجملة. Yake cewa wa'alam, kuma ka sani, in ji Kushairi, anna sama al-ash'ari, sauraron waƙe-waƙe, waƙe da ake yi, bil alhani tayyiba, wanda za a riƙa yin su da salon murya mai daɗi, wan nagmil mustalazza, da kuma wato waƙa ko kiɗa wanda yake mustalazza, wanda yake daɗaɗa rai. Yace sauraron irin waɗannan waƙe-waƙen masu daɗaɗa zuciya, idza lam ya'taqid al-mustami'u mahzuran, idan mai sauraron su bai kudurce wani abu da shari'a ta hana ba a cikin zuciyarsa, lokacin da yake sauraron su bai kudurce wani abu da shari'a ta hana a zuciyarsa ba, walam yasma ala mazmumin fi shar'i, kuma bai saurari wani abu da shari'a ta zarga ba, bai saurari wani abu da shari'a ta zo ƙarar ta zarge shi ba, walam yanjari fi zimami hawahu, kenan shi ya cire duk abin da shari'a ta zarga, wannan ba za a saurare shi ba, ba zai shiga cikin umumin allazina yastami'una alqawla ba. Duk abin da shari'a ta zarga, to yace kaga wannan kar ka saurare shi. Walam yastami ala mazmumin fi shar, bai saurari wani abu da shari'a ta zarga a shari'a ba. Walam yanjari fi zimami hawahu, sannan wannan waƙar da ya saurara ko kiɗa bai gudana a linzamin son zuciyarsa ba, bai gudana ba a cikin linzamin son zuciyarsa ba, ma'ana bai kada zuciyarsa ta yi abin da take so ba, bai tunzara zuciyarsa ta aikata abin da yake, ta aikata abin da ya ga dama ba. Sakamakon sauraron waƙa da kiɗa, wannan bai ziga shi ya je ya aikata abin da ya ga dama ba. Walam yankharij fi silki lahwihi, sannan kuma wato ainihin bai shigar da shi a cikin zaran abin nan lahawihi, shi da shagalarsa ba, ma'ana bai gudanar da shi ko bai abin nan ɗinsa ba, bai tunzura shi ba ya ci gaba da gudana a cikin wato tsarin ko zaren bin abubuwa na shagalarsa ba. Ma waƙar bata tunzura shi ya ci gaba da biyewa abubuwa masu shagaltar da zuciya, bai sa shi wannan ba. Ya ce to mubahun fil jumla, to wannan abin da ya saurara din a dunkule mubah ne. Wannan abin da ya saurara a dunkule ya zama mubah, in ji Kushairi. A nan wasu sharuɗa ne ya sa wanda Ibn Taymiyya zai zo ya magana a kansu. Wasu sharuɗa ne ya sa wanda in aka cire su kuma ka saurari waƙa ba tare da wa'annan abin nan, ka saurari waƙa ba ta wato bisa cikar wa'annan sharuɗan, to saurari waƙa ya zama mubah. Ya ce a jumlace, a dunkule. Sharuɗan kuma shine ya zama dai waƙar da mutum ya saurara tana da daɗi, ba waƙa ba ce mara daɗi, ya zama waƙa ce wadda an inganta ta, ta yi daɗi, wadda yan ana yin ta tana daɗaɗa zuciya. Na ɗaya kenan. Sannan kuma a lokacin da mutum yake sauraron ta bai kudurce wani mummunan abu da ya saba wa shari'a a zuciyarsa ba, ba zai kulle niyyar zina ba a zuciyarsa, tunda waƙa tana tada sha'awa, abu ne sananne, waƙa tana tada sha'awa. Ibn al-Qayyim yana faɗa a cikin wani littafi nashi, na manta wani littafi ne, yake cewa mazinata, idan mutum ya samo wato mace ya kawo ta cikin ɗakinsa yana son zai yi zina da ita, sai ta ƙi yadda ta bashi haɗin kai, ya buga ya buga ta ƙi yadda. To idan ya sa mata waƙa In ya sa mata waƙa ta saurara na minti 5, to zai samu ya biya buƙata da ita. Mun gane wannan? In ta ƙi yadda to in ya sa mata waƙa ta saurari waƙar nan, to sai ya yi lalata da ita. Dan ita wannan waƙar ita za ta sa mata da sha'awarta, ita za ta tada mata sha'awa ta kuma gusar da hankalinta, sai ta ba shi dama. Ma'ana waƙa tana daga cikin abin da yake janyo zina, tana daga cikin yasa ga mazinata ba ka iya raba su da sauraron waƙa. In dai mutum shahararren mazinaci ne, to da wuya ka iya raba shi da sauraron kiɗa da waƙa, da yana daga cikin abin da yake harzuka zuciyarsa ya je ya aikata zina. To shine Kushairi ya ce idan waƙar da mutum yake saurare bai ƙudurce wani mummunan abu da ya saba wa shari'a a zuciyarsa ba, walam yasma ala mazmumin fi shar'i, sannan bai saurari wani abu da ya zamo abun zargi a shari'a ba a cikin waƙar, ya zama cikin waƙar ba a yi wani abu da ya saba ma shari'a ba kamar zagi. In dai waƙa ce da ake zage-zage, to kaga kenan wani abu ne da ya saba ma shari'a. Da aka zama a cikin waƙar baka saurari wani abu da ya saba ma shari'a ba. Salamu walam yanjari fi zimami hawahu, waƙar bata sa shi ya ci gaba da gudana a cikin linzamin son zuciyarsa ba, ma'ana bai ci gaba da biye wa son zuciyarsa ba. Walam yankharif fi silki lahwihi, sannan bai ci gaba da wato aikata, wato bai ci gaba da gudana akan abin nan shagaltuwar zuciyarsa ba. Allahu shine abin da zai shagaltar da zuciya. Waƙar bata sa shi yayi wani abu da zai shagaltar da zuciyarsa daga addini ba. Yace to wannan mubahun fil jumla. Yace to wannan kaga sauraron waƙar ya halatta a dunkule. Wanda wannan zai yi wahala mutum ya saurari waƙa ba tare da ɗaya daga cikin wayannan abubuwa da ya cire ya faru da shi ba. Zai yi wahala mutum ya saurari waƙa ya gama ba tare da wayannan abubuwa da ya ciccire sun faru da shi ba. Dama shi ne abin da waƙar take haifarwa. Wala khilafa anna al-ash'ara, nan zai ci gaba da kawo dalilai ne. Zai yi wahala a ce mutum ya saurari waƙa har ya gama ba tare da ta wato sa shi ya yi wani tunani, ya tuno wani abu ba a zuciyarsa wanda yake shari'a ba ta so, ko kuma ba tare da ta sa cikin waƙar an shigo da wani abu da ya saba ma shari'a ba. Domin hatta kasidu wannan da ake yi wanda ake cewa yaban manzan Allah ne, in ka saurara zaka ga abubuwa da suka shaɓa ma shari'a da yawa akwai su a ciki, kamar wuce gona da iri wajen yaban manzan Allah sallallahu alaihi, kamar bawa manzan Allah matsayin Allah, duk wannan yana faruwa a ciki. Kaji mawaƙiyar tana cewa abin dogaranta Muhammadu. Waye abin dogara? Allah. Wa tawakkal alal hayy alladhi la yamut. Kuma tana waƙa da murya mai daɗi, abin dogaro na tace Muhammadu. To kaga wannan jingina masa matsayin Allah ne, misali ne wannan kawai. To akwai ire-iren su da yawa masu waƙan nan, zaka ga waƙan nasu cike yake da shirka da bid'o'i da faɗar kalmomi da suka saba ma shari'a. To kaga sai ya zama an saba ma wannan sharadi na Kushairi, ya ce ya zama cikin waƙar ba a saurari wani abu da yake abin zargi a shari'a ba. Haka kuma da wuya ka saurari waƙa ka ƙare wani abu abin zargi bai shigo ciki ba. In waƙa ce ta ƙasida wanda suke cewa ƙasida, to sai kaga an shigo da wani abu na guluwi ko wani abu na sifata manzan Allah da wani abu wato da ya saba ma wato wani a kai shi matsayin Allah ko wani abu irin wannan. Wannan yana faruwa. In kuma waƙa ce ta ɗan nanaye, to sai ka ji zambo da zagi da ƙarya da habaici a cikinta, sai ka ji wannan. Dole ne sai ka ji wani abu da ya saba wa shari'a in dai waƙa ce kowace iri ce. Sannan walam yanjari fi zimami hawahu, haka tana tunzura mutum ya bi son zuciyarsa. Kwanakin baya na ce muku wani da ya ji waƙa Sangare, Umu Sangare, kawai ya ɗaura kaya sai Mali. Tana tunzura mutum ya yi kawai ya biye wa son zuciyarsa, da kafa ya tafi babu ko dala. To wace waƙa ce zaka saurara baka samu wa'annan abubuwan ba? Dama waƙoƙi da shari'a ta yadda da su, dama ba waƙoƙi ba ne da ake yin su da murya masu daɗi, dama ba an yi su ba ne dan a daɗaɗa maka rai, su an yi su ne dan ilmantarwa.
Kaga su wannan ba wani abu na alhan masu motsa zuciya. Waka da zaka zo kana yi ta Shatibiya ko waƙa da zaka zo kana yi ta Alfiya, wannan waƙoƙi ne da shari'a ta yadda da su, waƙoƙi ne na ilimi. Ko ka zo kana karanta waƙe na Baikuniya, ko ka zo kana yi da Hausa kana waƙa ta infiraji, wannan waƙe ne kaga da ake na wa'azi ne a ciki, sai dai ma kawai ya tausasa zuciyarka, amma ba waƙa bace da take harzuka zuciya irin wancan. Abubuwa ne ake faɗa na kalmomi masu kyau, tare dai kuke ko ina ne, ko tsaye kake ko a zaune, ba ta ko kumyar suwa ne, da tana da makangari ne, ai da na marudu bai mace ba. Yake cewa ta taho ta ɗauki sarki, ga dubin matsara a ɗaki, inda ma ta fi ƙara auki ba ta bar fanko marar kwabo ba. Jidibi wai Fir'auna wai shi mai ɗagawa ba kamar shi, har cikin ruwa ne ta bi shi, bai haye ba ta makare shi, bai kai ga abin da ya nufi ba. Sanadi ga wa'insu doki, wasu ko sanadinsu zaki, wasu ko su mace a tafki, wasu ko sanadinsu ɗaki ya zuba musu ba cikin shiri ba. Ya ce ta ɗaga sama ta saɗaɗo, ta buge shahu ya faɗo, a ruwa ta farma kwaɗo, inda ma ya ce ƙarƙashin ƙasa in ta kurɗo ba ta ƙyale sari da kurkuɗu ba. Wato waƙa shine ƙarshen kalmar ya zo da ya riƙa zuwa da harafi iri ɗaya, shi ake ce ma waƙa. Kun gane wannan? Shi ake cewa nazmi na waƙe. Ƙarshen kalmu baitin ya zuka zuwa kafiya kenan, shi suka cewa kafiya. Yan Nijar ba ruwansu da kafiya, dan su kawai ba waƙa bace suke, shirme ne suke. Su waƙoƙin Nijar ba wanda zaka ga yana waƙa a Nijar yana lura da kafiya, ba ruwansu da kafiya, ba ruwansu da kafiya. Ka ji ƙarshen yana tikewa da kalma iri ɗaya. Dibi wa Fir'auna wai shi mai ɗagawa ba kamar shi, har cikin ruwa ne ta bi shi, bai haye ba ta makare shi. Ka gani da shi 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 ɗin nan haka ake so ƙarshen ya riƙa zuwa, baitin ya riƙa zuwa iri ɗaya. To wanda shi ake cewa nazumi na waƙe. To irin wannan waƙen waƙe ne wanda suke kawo ilimi, suke kawo ci gaba a cikin ilimi. Wannan ya halatta sauraron su, ya halatta yin su, duk da malamai suna karhanta kutsawa ciki da yawa. Kun gane? Yawwa, ko su ɗin ma ba a son ka kutsa ciki da yawa saboda shagaltar da zuciya daga wani abu da yake ya fi su muhimmanci kamar Ƙur'ani, hadisi da sauransu. Kar a kutsa ciki da yawa, amma in an yi ba laifi, tunda abu ne na kusanto da ilimi da kuma takaita shi. Wata waƙa da na taɓa saurare wani yayi tun wana sauraron fina-finan nan Najeriya. Kaga su in suna waƙa suna sa kafiya. Take cewa Allahu Ghafurur Rahim ya haɗa ni da Ibrahim, shi ya bani ruwa cikin him ma'ana sha don kyautatawa. Kaga cikin him kalma ɗaya ce ya raba saboda kafiyar kawai. Allahu Ghafurur Rahim ya haɗa ni da Ibrahim, shi ya bani ruwa cikin him, himma yake son ya ce, amma sai ya takaita, shi ya bani ruwa cikin him ma na sha don kyautatawa. Kaga ci gaban baitin, shi ya bani ruwa cikin him ma na sha don kyautatawa. To wannan wani ɗan Nijar ne zai zo yana maka waƙa yana sa kafiya, ba ruwansu da kafiya. Sai daga ji ana mummuni namu ne, siraji namu ne, wane ne namu ne. In ya gama da namu ne namu ne, ya zo ƙarshe sai fara yara kankana, eh yara kankana, shikenan an gama waƙar, shikenan. Kafiya da ba san ma ka'idar waƙa ba, kawai yi ne ake, kiɗin ne kawai ke ɗaukar mutane. Mala ya ce wala khilafa anna al-ash'ara unshidat bayna yaday an-nabi sallallahu alaihi wasallam. Babu saɓani cewa waƙe-waƙe ababai ne da aka rera su a gaban manzon Allah, wa annahu sami'aha, manzon Allah ya saurare su, ya saurare su, walam yunkir alaihim fi inshadiha, bai yi musu inkari ba game da rera wannan waƙoƙin, wannan waƙen da suka yi a gabansa. Fa idza jaza sama'uha bighairi alhanin, bighairi alhalani tayyiba, ya ce fa idza jaza sama'uha, idan har sauraron su ya halatta, bighairi alhalani tayyiba, ba tare da wa'annan alhan tayyiba ba. Kaga wanda aka yi a gaban manzo Allah ba a yi su da alhan tayyiba ba irin wa'annan wanda ake da wannan zamanin.
Ba a yi su da wannan salo na waƙa da kaza da kiɗa da kaza da zai daɗaɗa waƙar ba, kawai rera su ake yi. Yace to idan ya halatta a saurare su ba tare da kiɗa ba, fala ya taghayyar hukmu, to ai hukuncin ba zai canza ba, bi an yusmi bil alhan, ai hukuncin ba zai saurara ba idan ba zai canza ba idan an saurare su tare da kiɗa ko tare da rerawa mai daɗi. Wa hadha zahirun min al'amri, ya ce kuma wannan abu ne da yake bayyane daga al'amari na addini. Yace summa ma yujibu lil mustami'i tawaffurur raghabati ala ta'a. Nan gabar nan me yake so ya ce a nan? Yake cewa babu saɓani an rera waƙe a gaban manzon Allah, kuma manzon Allah ya saurari waƙen, bai yi wa masu waƙen inkari ba. To wani zai iya zuwa ya ce to ai waƙen da aka gaban manzon Allah ba irin wanda kuke yi yanzu ba ne, a hada da kiɗa da gitar, ko za a iya gaya masa wannan ba da gitar aka yi ba, ba da kiɗa aka yi ba, kawai sun zo sun rera ne ba tare da wasu alhan tayyiba ba. To sai ya sauri ya tare, ya ce to in ya halatta a saurari waƙen ba tare da irin wa'annan alhan tayyiba masu daɗi ba, kenan ya nuna cewa hukuncin ba zai canza ba ko da an sa kiɗa an yi kaza an yi kaza. Wannan shine hujjarsa, hukuncin ai ba zai canza ba daga baya. Ya ce kuma wannan ai abu ne a bayyane a cikin al'amari na addini. Duk Ibn Taymiyya zai zo ya bashi amsa. Yace summa ma yujibu lil mustamti'i ko lil mustami'i tawaffur raghbati ala ta'ati, sannan kuma duk wani waƙa da zai wajabta wa mai sauraro ya cika abu, wato tawaffurur raghbati, cikar kwadaituwa, ala ta'ati, akan ayyuka na da'a. Ma'ana duk wata waƙa da za ta zaburar da zuciyar mai sauraro ta sa ya samu cikar kwadaituwa zuwa ga ayyukan da'a, ma'ana waƙar ta ziga shi ya je yana son abubuwa na aikin da'a. Wa tazakkuru ma a'adda Allahu li ibadihi almuttaqina min ad-darajat, da kuma waƙar da za ta sa mutum ya tuna abin da Allah ya wa bayinsa tanadi masu takawa na darajoji. Waƙar ta sa ya tuna da wa'innan darajojin, ya tuna da wa'innan alƙawurran. Wa yahmiluhu ala taharruz min az-zallat, waƙar kuma ta kare shi, wato ta ɗora shi, ta ɗauke shi, ta ɗora shi akan kare kansa daga talaladiya. Wa yu'addi ila qalbihi fil hali safa alwaridat, sannan waƙar ta bawa zuciyarsa a wannan halin da yake sauraranta tsabtatuwar alwaridat, abubuwa da za su riƙa bijirowa akan zuciyar, zama abubuwa masu tsabta ne za su riƙa bijiro masa akan zuciya. Mustahabbun fid din, waƙar ma ta zama mustahabbi a cikin addini. Wa mukhtarun fi shar'i, waƙar ta zama wani abu ne zaɓaɓɓe a cikin shari'a. Wannan fa duk Kushairi yake faɗar wannan. Yace idan waƙa za ta wajabta wa mai sauraron ta ya kuɗaito game da bautar Allah, waƙar ta sa shi ya tuna abubuwa da Allah yi wa masu taƙawa tanadi na darajoji a cikin aljanna, waƙar ta ɗora shi akan kare kansa daga talaladiyar shaiɗan, waƙar ta haifar wa zuciyansa tsabtatuwar da abubuwan da za su riƙa bijirowa su zama abubuwa ne tsabtatattu. Alwaridat da ya ambata shi ne duk abin da zai bijiro wa zuciya da wasu ma'anoni masu kyau, ma'anoni ne na gaibi ko wasunsu. Suna cewa huwa kullu ma yaridu alal qalbi min al ma'ani al ghaibiyya min ghairi ta'ammudin aw ta'ammulin min al ab. Alwarid shi da duk abin da zai bijiro wa zuciya na ma'anoni na gaibi ba tare da mutum yayi ganganci ko kuma yayi ta'ammuli, ba tare da wani ta'ammuli daga bawa ba. Ma'ana shi bawan kawai sai dai ya ji abin ya bujuro masa, an bayyana masa wani abu na gaibi a cikin zuciyarsa, wani abu ya bayyana gare shi kawai kai tsaye a lokacin da yake sauraron waƙa. To ta nan suke samun ma'arifa, abubuwa da suke ɓoye su bayyana lokacin da suke sauraron waƙa. Wasu malamai suka ce alwadi shi ne ma yaridu min kulli ismin alal qalbi, shi da duk wani abu da zai bijiro wa zuciya na suna, wa yastaghriqul qalb, ya kuma nutsar da zuciyar, ba'da an yabdu alal qalbi halun min al haqq, Bayan wani hali na gaskiya ya bayyana akan zuciyar, bayan zuciyar ta samu kanta akan wani hali da yake dora ta akan gaskiya, to sai wasu abubuwa su bijiro wa zuciyar na wasu sunaye. Yace wa qad yakunu alwaridu min alhaqqi aw min alilmi, ta iwa abin da zai bijiro ɗin nan wani abu ne na gaskiya ko na ilimi, wani abu ne na gaskiya ko ilimi, kama yakunu waridu sururin aw huzn, kuma da zai iya kasancewa wani abu ne da zai bijiro na farin ciki ko bakin ciki akan zuciya, aw qabdin aw bast, ko riƙewar zuciya ko yalwatuwarta, wa ghairi zalika min al-ma'ani, da wani wannan na wasu ma'anoni. Haka suka yi ta'arifin alwaridat. Wannan sufaye suke da wa'annan abubuwa, kaga suna da as-sama, suna da alwarid, suna da alwajdu, az-zawq, al-kashfu, alwane ne, duk wannan istilahat ne nasu. Idan suka ambaci abin sai ka koma littattafan su kaga me suke nufi da wannan abu. Mu alwarid da larabci shi da abin da zai bijiro ko abin da zai zo, irin kayan da suke zuwa daga ƙasar waje a kawo mana su ƙasa sai mu, duk wannan warid ne, abubuwa da suka shigo mana ƙasar mu wanda duwan suke kamawa su yi bincike a kansu, wanda duk suna cikin alwaridat. Wani sabon abu da zai bayyana ko da zai bijiro, to sai suka ɗauke shi suka ce ai zuciya akwai wasu sababbin al'amura da suke bayyana a gare ta wanda babu su a da, ta dalilin sauraron waƙa. Kun gane? Idan kana sauraron, kana karanta Alkur'ani, kana tadabburi, abubuwa da yawa suna bayyana gare ka. Kana sauraron Alkur'ani kana tadabburinsa, to zaka iya ta samun wasu abubuwa da yawa na istinbadi, istinbatat da yawa da zaka riƙa samu. Ka riƙa gano hikimar kaza, ka riƙa gano dalilin kaza ko hukuncin kaza a cikin ayoyin Alkur'ani da kuma hadisan manzon Allah sallallahu alaihi. To sufaye suka ce sauraron waƙa ma yana haifar da irin wannan, amma shi wanda ake samu daga sauraron waƙa ba wani abu ba ne da zaka yi istinbadin sa daga cikin waƙar. Kun gane wannan? Ba wai kalmomin da ake faɗa cikin waƙar ba ne zaka samu wani abu daga ciki, ka yi istinbadin wani abu daga ciki. A'a, ta yiwa ma abin da ake faɗi cikin waƙar baka san ma me ake cewa ba, ta yiwa ba da yaranka ake waƙar ba, amma dai waƙar tana tsuma ka. Kaga shi wancan da yake sauraron Ummu Sangare ai bai san me take cewa ba, amma dai ta tsuma shi har ya daure kaya tafi da kafa Mali. To kaga ta iwa ba ka san me waƙar me yake cewa ba, amma idan zuciyar ta ji daɗin waƙar, abin ya burge ta, ta ji daɗi, abin ya tsuma ta, kamar yadda in mutum ya sha giya zai ji kamar yana tafiya akan gajimare, haka yake ji in ya sha giya sai ya riƙa jin kamar shi ɗan sarki ne. Ya ce wa fanashrabuha ko wa nashrabuha fatatrukuna mulukan wa usudan la yudahdihuna liqa'u. Inji wani yake cewa mukan shata ita giya, ya ce fatatrukuna mulukan, kawai sai ta bar mu sarakuna. Wai shi ya sha giya kawai sai ya riƙa jin sa wani shugaban kasa ne shi. Da ya sha giya kawai sai ya riƙa jin shi ne shugaban kasa. Ya ce kuma ta mayar da mu zakuna, ma'ana mu riƙa jin wani ƙarfi da jarunta, haɗuwa da makiya baya tsorata mu. Wai wani ne cikin mutanen jahiliya yake yaban giya, ina fata fahimta, ko cikin magabata yadda yake yaban giya. To shine nan shi ma suke yaban waƙa sufaye. Irin wannan abin da su masu shan giya suke ji in sun shata, mutum ya ji kamar yana tafiya akan gajimare, ya riƙa jin kamar yana takawa sama. To haka su ma in suna sauraron waƙa, idan waƙar irin wadda suke so ce mai daɗi, an yi ta da lahan mai daɗi, sai su riƙa jin abun, suna jin wani farin ciki. To wannan farin cikin da za su riƙa ji da annashuwa, sai wasu abubuwa su riƙa bujiro musu na ilimi da ma'arifa a wannan lokacin, wanda in ba da suka shiga cikin wannan yanayin ba za su samu wannan ma'arifa din ba. Ku gane matsalar? Inda ana zaune lafiya ne shi wannan, inda ana zaune lafiya ai ba zai ta yi mali ba. To shi ne in ana zaune lafiya wannan tunanin ba zai zo musu ba, wannan ma'arifa din da wannan waridat din ba za su zo ba. Amma a lokacin da suke sauraron waƙa suka tsima ɗin nan, ta ɗauke su ɗin nan, ta kai su wannan mataki na tsabtatuwar zuciya, to sai wasu abubuwa na waridat su riƙa bujurwa. To a nan zai riƙa gane abubuwa da yawa na ma'arifa da ilimi da kaza da kaza. To wannan su ne waridat din. Daga cikin waridat din ta iwa wani damuwa ko bakin ciki ya shigo masa, ta iwa kuma farin ciki.
Wani lokacin kakan ji farin ciki, wani lokacin ma kakan ji damuwa. Akwai waƙar da in ka ji ta sai ka tana lokacin samartakarka, sai ranka ya ɓaci. Ko kuma ka tana lokacin da kuke tare da wani ɗan uwanka da yake son waƙar wanda ya rasu misali, sai ka riƙa tunawa da shi, ranka yana ɓaci. To ce to wannan warid din zai iya zama baƙin ciki ne suka ce, kuma zai iya zama farin ciki ne, kuma zai iya zama wani ma'arifa ne, wani abu ne na gaibi ma, ɓoyayyen abu na gaibi wanda a ɓoye yake, amma sai Allah ya bayyana maka shi ta dalilin sauraron waƙa. To Kushairi ya ce idan waƙa za ta iya maka irin wannan tasirin, to mustahabbi ne sauraronta. Mustahabbi ma'ana abu ne mai kyau sauraronta, inda za ta haifar maka da irin waɗannan abubuwa masu kyau, to mustahabbi ne, mustahabbun fi dini wa mukhtarun fi shar. Qala, ya ce wa qad jara ala lafzir rasul sallallahu ma huwa qaribun min ash-shi'r. Yace kai, wani abu ma mai kama da waƙa ya gudana a harshen manzon Allah, wani abu da yake kusa da waƙa. Wa in lam yaqsud an yakuna shi'ran, ko da ko bai yi nufin ya zama waƙa ba, amma dai abin yayi kama da waƙa. Yace wa qad zakara al-hadisa al-muttafaqa alayhi an Anas bin Malik. Yace abin nan wa zakara al-hadisa, malam ne na Ibn Taymiyyah yake cewa wa zakara al-hadisa al-muttafaqa alayhi, sai Kushairi ya ambaci hadisin nan wanda aka yi ittifaki akan sa Bukhari da Muslim, an Anas bin Malik, hadisin daga Anas bin Malik. Qala, ya ce kanatil ansaru yahfiruna al-khandaqa faja'alu yaquluna. Al-ansar, mutanen Madina, sun kasance suna tona gwalalo lokacin da za a yi yaƙin Ahzab. Kafirai sun haɗo kai da sauran ƙabilu na ƙauyawa da sauran ƙabilun Larabawa, suna so su zo su yi wa Madina kwasar karan mahaukaciya. Zaka kafiran Makka suka haɗa kai da sauran ƙabilu na Larabawa, suka yi ƙarfi, suka taho da runduna mai yawa. To mazala da ya samu labari, ya san ba za su iya karawa da su ba. To sai abin da Allah subhanahu wataala ya yi ko dan ba yawa ba ne yake baya da nasara. Amma duk da haka mu dai mu yi wani abu, mu yi iya namu ƙoƙarin, sauran mu barwa Allah. Sai da mai shawaran sahabbai, Salman al-Farisi ya ce mu tona rami, hanya guda ce ta shigo a Madina. Madina nan gefen dutse ne, nan gefen dutse ne, can baya lambunoni ne, ba za a iya shigowa ta can ba, kuma za a iya shigowa ta nan gefen ko nan gefen ba, wuri guda, ɓangare guda ne kaɗai za a iya shigowa. To wannan gurin da za a iya shigowa mu gitta mishi rami, an gane, a tona rami mai zurfi ta yadda raƙumi bai iya faɗawa ciki, doki bai iya shigowa. In dai kana son ka haura, sai dai ka sauko daga kan dokinka ka shiga ciki, sannan ka tsallako ka hawo gaba. Ka ko kayan ka hawo gaba kana ɗago wuyan kamar fulle kan kana faɗawa cikin ramin, ka kamo gabar ka ɗago kai, za mu gundule shi, kaga babu wani abin nan. To haka ko aka yi ramin mai zurfi. To ana cikin tonon ramin ne lokacin kuma ga yunwa, ga talauci, ga kaza, ana cikin matsin lamba. To dan su karawa kansu karsashi su mutanen Madina, sai suke rera waƙe suna cewa nahnu allazina baya'u Muhammada alal jihadi ma baqaina abada. Nahnu allazina baya'u Muhammada, mu ne wanda muka yi wa Annabi Muhammad mubaya'a alal jihadi, akan jihadi, ma baqaina abada, matuƙar mun wanzu ba a kashe mu ba, to har abada za mu ci gaba da yaƙi tare da shi. In dai akwai ɗaya daga cikin mu a raye, to zai ci gaba da yaƙi tare da manzon Allah. Fa ajabahum Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya ba su amsa, ya ce Allahumma la Aisha illa aishul akhirah fa akrimul ansara wal muhajira. Kaga ya kama da waƙa ko? Allahumma la Aisha illa aishul akhirah fa akrimil ansara wal muhajira. Ya Allah, ba wata rayuwa mai daɗi sai ta lahira. Rayuwar duniya dai ba a dai haka nan, amma rayuwa mai daɗi ta ita ce rayuwar lahira. Don haka fa akrimil ansara wal muhajira, ya Allah ka karrama mutanen Madina da kuma muhajirai da suka yi hijira. Hadisi yana Bukhari, Kitabul Jihad was Siyar, Muslim ma ya fitar da shi, Kitabul Jihad, hadisin Anas dan Malik. Yace wa qala, sai Kushairi ya ce laysa hadha al-lafzu minhu sasar ala wazni shi'ri. Yace wannan wazanin ko kuma wannan lafazi da manzo Allah ya faɗa baya bisa ma'auni na waƙe. In ka ɗora shi bisa sikeli na waƙe zaka ga baya hawa ma'aunin.
To da shi waƙe yana da ma'auninsa, akwai abin da suke cewa arut, ilimi ne mai zaman kansa na waƙe. Akwai wasu abubuwa da suka fitar kamar ka'idodi na nahawu, su ma sun fitar da wasu ka'idodi wanda zai sa a gane waƙen rajazu ne ko tawil ne ko kaza ne ko wafir ne ko wane ne, wanda zai sa su gane waƙen wani iri ne, mustaf'ilan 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 ko kaza ko kaza ko kaza dai. Suna da ma'aunansu na arut wanda ake ɗora waƙen akan wannan sikelin, sai a ga akan wani abin nan ɗin za a ɗora shi. To shine nan Kushairi yake cewa in ka ɗauki wannan kalmomi na manzo Allah lafuzza ba sa hawa kan wazani na waƙe, amma dai sun yi kama da waƙe. An gane? Kenan dai hatta manzo Allah shi ma me yake so ya ce? Ha? Yayi waƙa. Haka yake so ya ce a fakaice, amma dai yana jin tsoron ya faɗa ɓalo-ɓalo don can Allah ya ce wa ma allamnahu shi'ira wa ma yanbaghi lahu. Yana jin tsoron wannan, shi yasa yake ɗan kaffa kaffa. To lokacin yayi, yanzu ya faɗi dai hujjojin shi akan cewa ya halatta sauraron waƙe idan ta cika ka'ida kaza, sannan mustahabbi ne ma sauraron waƙa idan ma za ta sa ka samu wasu abubuwa na fa'ida a ciki, har zuƙa ka aikata da'a ko ka tuna lahira ko ka yi kaza ko ka yi kaza. Za mu zo mu ji a darasi mai zuwa, mu ji amsar da malam zai bashi. Ai mun ji hujjojin nashi ko? Yawwa, to za mu ji amsar da malam zai bayar. Ka gane cewa hujjojin nashi sun fi gidan gizo-gizo rauni. Da fatan abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu lada. Kurakurai Allah ya fi mana. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa salli allahumma wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa assalamu alaikum wa rahmatullah.